Ya ce ko da Usama in zai saki bayanin shi, ai ta wurinsa yake saki.
Farko gaskiya ne ƙwarai.
Ya ce tashar su ce, kaga can dai ta arna ce zalla, to amma wannan tafi mana illa, saboda ita ce take assasa wasu wanda suke rikita cikin da'awar aƙidar Ahlus Sunna a cikin gida, su suke fara rusa addinin. To menene fa'ida wai ka ɗauki fatawan Usama ka je ka sa bom a gida ya tarwatsa mu mutane gari da kasuwansu, an kakkashe mutane? Musulunci ɗagawa yake yi? Bai taɓa ɗagawa ba da wannan, sai dai ka daɗa ƙasa da shi, saboda musulunci wannan ba shi haka aka ce a yi ba. To sai da Ƙutubi ba da fatawa a irin wannan aiki, amma ƙa'ida irin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a irin wannan abu. In za ka yi yaƙi ne da kafirai, sai ka ba su wasiƙa masu shirya, dan ba yaƙin ne manufa ba, zo ku musulunta ne manufa. Sun ƙi, an ba su rana, lokaci ya yi, sai a je a buga da shugabanku da ƙasarku da komai, wannan ma da nasu aka yi ƙasa da ƙasa ne nan. To amma babu ko ɗaya. Na? Nan ne ƙasarta?
Can garin mufti nasu na Qardawi.
Allahul musta'anu. Fallazi yashtaghilu badi dhi badi'in, wato wanda yake shagaltar da wanda yake shagaltuwa da farkon abun farawa, shine nan wata kalma ce da suke amfani da shi. Farkon abun farawa shine ya zamo bil umuri thaqafiyya, maimakon ya zamo aqida sai a zamo da shi abubuwan zamani. A majalisun ta'alimi da abubuwan zamani za a fara da abubuwan da suke faruwa haula ko current affairs. Fal umuru sahfiya, da abubuwan jarida wadda su da su ake gina mutane. Wal umuru siyasiyya, da al'amuran siyasa mai ke faruwa. Walaysa indahu basira min dinihi, amma ba fa basira a cikin addini da hukunce hukunce. Fa innahu yadhillu bi hadhihi al umur, yana batarwa da waɗannan al'amura, li'anna akthar ma yaduru fiha dalal, mafi yawanci abin da yake yawo ciki bata ne. Wa za'aya lil batil, da kuma kiraye kirayen bata, aje ayi banna, aje ayi kaza, mu ba mu yadda ba, talaka ku tashi ku yi bore. Wa Zukhruf min al qawli gururan wa gururan, da kuma aje a ta ƙawata maka maganar da ba ta gaskiya ba da rudani. Nas'alullah al'afiya was salama, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya daga wannan hayaniya da kuɓuta. Cikin muhadarat fil aqida wa da'awa na Fauzana kawo wannan. Daga ƙarshe, maganar ƙarshe nan malam ya ce wa qala Sheikh Salih al-Fawzan aidan, har ila yau a Sheikh Salih al-Fawzan ya ce qabdul ilmi innama yakunu bi mautil ulama, ɗauke ilimi yana faruwa ne da kashe malamai. Huwa ma akhbara anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Shine abin da manzo Allah ya ba mu labari cewa Allah bai ɗauke ilimi daga bawa, da ya ba su ilimi yanzu ya janye shi. Walakin yaqbidu al-ilm, yana ɗauke ilimi ne bi qabdil ulama, da ɗauke rayukan malamai. Hatta idza lam yabqa aliman, har ya zamo in ba malami a gari ko unguwa ko ƙasa, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su ɗauki jagorori jahilai. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, a tambaye su su ba da fatawa ba da ilimi ba, su bata su batar. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sai malam da ƙarshe yake cewa wallahi hadha huwa alwaqi al-yau, wannan yau wallahi shi ke faruwa. Al'ana ru'usun juhal yatakallamuna bi ahkami shari'a, jagorori jahilai su suke magana da hukunce-hukuncen shari'a. Wai wa yajjuhuna nas wa yuwajjihuna nas, suna nausatar da mutane, suna nuna ma mutane wai wa yuhadarun, suna hada muhadarori, wa yakhutubun, suna yin hudubobi, wa laysa indahum min al-ilmi wal fiqh shay'un, a sha'anin ilimi ko fiqh ba komai, amma su ne limaman juma'a saboda ƙungiya ta nada shi, su ne jago masu yin lakcoci a cikin wurare saboda suna da baki. Wani ma wai mufti kuke ce mai, a sa shi gaba, wanda suke da bakin shi yake faɗin cewa an kai shi gari tafsiri, shi kuma bai san komai ba, aka zo da motoci da mai ana ɗaukar shi, zai halakar da mutane. Ƙungiya kawai ta halakar da mutane don ta yi makanta sunan sunna. Sunna daban, ƙungiya daban.
In ana magana sunna a yi, in ana maganar ƙungiya kuma a yi can, ba da mu ba. To wannan innama indahum taharijun wa tahayyujun, kawai hayaniya ne kawai da bankaura da motsa mutane, shine kawai suke iyawa. Qala fulan wa qala fulan, shagalun nasa bil qil wal qal. Wane ya ce, wane ya ce, shugaba na wuri kaza, na local government, na gari kaza, kawai an ce, an ce, shi za su shagaltar da mutane a wurin a watse, ba ka'idar ilimi, ba koya musu komai. Wa hadha misdaqu ma akhbara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na gaskata abin da annabi ya ba da labari, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, mutane sun riki shugabanni jahilai, sun aje ilimi, mun aje malamai, tunda ba dan kungiyanka ba ne wannan baka sauraron shi sai ya shiga ƙungiyar. Ƙungiya ko manzo Allah bai koyar da shiganta ba. Wa ma al-asaf yusammihim an-nasu ulama, tare da abun bakin ciki mutane sun musu suna malamai. Wala haula wala quwwata illa billah. Wato ba wani ƙarfi ko dabara sai ga Allah. Wannan al'amari ne ana faɗin ta dan mamaki. Fihin law tas'aluhu an nazila min an-nawazil aw hukmin shar'i fa innahu la yastati'u an yujibaka bi jawabin sahih. A lokacin fada inda zaka tambaye shi wani nazila, abubuwan da suka faru ga menene, ko wani hukunci na shari'a, ko wani abu da ya faru, mai hukuncin shi, ba sai iya baka amsa da amsa ingantacce ba. Amma shine kullun cikin kuma fiqhul waqi, kuma ko da an ce faɗa a gefen musulunci bai iya faɗi, li'annahu yaqulu hadha laysa bi ilm, dan zai ce wannan ba ilimi ba ne ai shi a ganin shi. Al-ilmu huwa thaqafa as-siyasiyya. Ilimi a wurin shi shine ka kawo wani maganan me ake yi da kuɗin ƙasa.
Where is our petrol?
Me ake yi da kuɗin ƙasa? Yaya shugaba wuri kaza ya tafiyar da jahin shi? Wannan su a wurinsu shine ilimi. Wa fiqhul waqi, da fiqhun waqi, abubuwan da suke ta faruwa, wai shine zaka tambaye shi. Amma kana tambayen shi al'amarin haila, nifasi, wannan ya ce je ka yan fatawa su maka, izgili ma ake yi. Fahurimul ilm wal iyasu billah, aka haramta musu ilimi, ba su san shi ba. Wal iyasu billah, Allah ya tsare mu akan haka. Nas'alullah al'afiya, Allah ya ba mu lafiya akan wannan, ya tsare mu. Cikin Ajubatul Mufida ne wannan bayani ya gabata. Asif, mun tafi da sauri, ba mu tsaya mun abin nan ba. A tambayoyin nan ma sai mu ba su insha Allah. Tambaya ɗaya yau da ta jiya duk sun haɗu a nan. Ai ban jin akwai ta sauri ba ko? Babu na sauri, mu bar shi insha Allah, goben sai mu duba su. Ɗabbaƙa wannan karatu.
Sai ka ji huɗuba ce yanzu nan limami ne fa akan juma'a, mace yanzu nan ya baro akan yana kalli, ya kalli a BBC ko a CNN.
Tambayoyin muhimmai ne dukkanin su biyu. Insha Allah gobe sai mu fara su kafin mu fara wannan. Ai wani su ma ya ce yanzu nan na gama waya da Usama, ya ce a gaishe ku.
Ka ji ƙarya.
Eh, wai yanzu nan ya gama waya da Usama, ya ce a gaishe ku.
Wallahu musta'an.
To ya ce a gaishe ku, ku kula, ba yana gaida mutanen shi ba ne? Su wane ne wakilan shi a garin nan, a ƙasar nan? Ai kowa san wakilan shi. To me aikin shi da me ya shahara? Koyar da fiqihu? Koyar da me ya shahara da shi?
Zubar da jini.
To su waye ke zubar da jini da sunan su a nan ƙasar? Su waye?
Yan Boko Haram.
Yawa, ku ce mini Boko Haram, ko kuna tsoron mutuwa ko? Na kula da kyau. Ko ka faɗa ko kar ka faɗa, in lokacin mutuwan ka yayi wallahi sai ka tafi. 'Yan Boko Haram su ne wakilansu, shi ne wakilan Usama a Nigeria, yadda ko rashin yadda. To duk waɗannan mabiya Usama, masu tallata Usama, su suka samar da Boko Haram, ko mun yadda ko ba mu yadda ba.
Sosai sosai.
Su suka samar da su. A yanzu sun ɗan noke ne, amma suna nan da aƙidarsu. Kuma kasuka na nan ana bazawa a kai. Allah ya tsare mu daga irin wannan bakar aƙida. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.